Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da saduwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu na tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a taƙaice. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baro garin Madina. Mun ga yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya baro garin Makka zuwa garin Madina, da kuma irin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya saboda ganin cewa wannan abin nashi ya ci nasara, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi har ya iso garin nan, wanda wannan yana nuna mana cewa addinin musulunci addini ne na tsari. Duk abin da za ka yi, ka zauna ka mai tsari, ba wai ka yi shi ba wai da ka za ka yi shi ba. A jiya mun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina, mutanen garin Madina suka shigo, mutanen garin Madina suka fito suka tarbe shi cikin murna da farin ciki. Ya kuma sauka, suka tarbe shi cikin murna da farin ciki, ya sauka a unguwar da aka fi sani yanzu da Quba, wato inda masallacin Quba yake kenan. Ya zama wato tsawon sati biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna na tsawon sati biyu a wannan unguwa ta Quba, wanda a wannan zaman ne ya gina farkon masallacin da aka fara gina shi a musulunci, wato masallacin Quba kenan. Masallacin Makka, kamar yadda muka sani, Annabi Ibrahim ne ya gina shi, ya kuma ɗora mutane akan bauta Allah subhanahu wata'ala, wanda daga baya Larabawa suka kauce wannan, suka koma wa bauta ga gumaka. Masallacin Quba shine masallacin farko da aka gina a musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana irin falalar da wannan masallaci yake da shi, inda ya bayyana mana cewa da mutum zai yi alwala daga gidansa ko kuma masaukinsa ya nufi masallacin Quba ya je ya raka'a biyu, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada daidai da ladan mutumin da ya umara. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika wannan sati biyun da ya yi, ya ɗauko hanya ya nufo cikin ƙwaryar garin Madina, wanda a hanya ne sallar Juma'a ta same shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallar Juma'a, ya yi wata huɗuba takaitacciya amma wadda take kunshe da wasu abubuwa muhimmai, inda yake cewa: at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasi niyam tadkhulul jannata bi salam. Ya faɗi wasu abubuwa muhimmai wanda idan mutum ya kula da su suna cikin, wato idan mutum ya kula da su za su kasance mai sababi na shiga aljanna, inda ke cewa ku ciyar da dukiyarku, ku ciyar da abinci ga mabukata, ku kuma sada zumunci, ku kuma wato yi sallah lokacin da mutane suke bacci, wato ƙiyamun laili kenan. In kuka yi haka za ku shiga aljanna Allah cikin aminci. Wanda wannan ya nuna duk wanda yake son ya ci nasara a rayuwarsa, idan ya ɗau waɗannan abubuwan, ya sada zumunci, ya kuma taimakawa masu rauni, ya kuma wato yi, ya kuma riki sallar dare, in Allah ya yarda zai ga buɗi a rayuwar shi duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya idar da wannan sallah ya ci gaba da tafiya. Duk inda ya iso ga wata unguwa, sai mutanen unguwar su fito suna cewa: "Ya Rasulullah, a gunmu za ka sauka, mu ne za mu ma masauki." Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: "A'a, ku ƙyale taguwata, domin Allah subhanahu wataala ya mata umarni da inda ta je." Hakanan taguwar nan ta ci gaba tafiya, ta tafiya har sai da ta iso wannan wuri da muke ciki yanzu kenan, wato inda masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, wanda a nan ne da taguwar nan ta iso, a nan ne ta durƙusa, a nan ne wato taguwar ta durƙusa. Kora taguwar nan ta durƙushe, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sauka daga kanta ba, ya ci gaba da zama a kanta. Taguwar nan ta tashi, ta ƙara yin gaba, ta sake juyawa, ta dawo, ta sake durƙusawa, wato ta zauna kenan. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Nan ne wurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ta da ta zo, nan ne wurin da masauki na ya kamata ya kasance." A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne makwabcin wannan waje, wato Abu Ayyub al-Ansari, ya yi maza maza Ya ɗibi kayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shigar da su cikin gidansa, inda ya baƙunci Annabi sallallahu alaihi wasallam na tsawon wata 6, wanda a cikin wata 6n nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacinsa, wanda masallaci ne mai girma, shine masallaci na biyu a cikin masallatai masu ɗaukaka a duniya gaba ɗaya, wanda duk mutumin da ya samu damar yin sallah ɗaya a cikinsa, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada tamkar da ya yi sallah a wani masallaci, wato sallar da ta kai sallah 1000. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gina wannan masallaci, ya kuma gina ɗakuna na iyalansa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina, ya tarar da mutanen garin Madina wato sun kasu zuwa kashi biyu a taƙaice kenan. Wato akwai Larabawa, akwai kuma Yahudawa. Larabawan garin Madina Larabawa ne suka fito daga ƙabilu biyu, wato ƙabilar Ausu da ƙabilar Khazraj. Yahudawa kuma sun fito daga ƙabilu kamar guda uku, akwai Banu Quraiza da kuma Banu Nadir da kuma Banu Qainuqa. Larabawan Banu Aus da Banu Khazraj su ne waɗanda suka fara isuwa wannan gari, domin a lokacin da daular Saba, wadda wata daula ce da aka yi ta a lokaci mai nisa, wadda Allah ya ambace ta a cikin suratu Saba, ya kuma ba mu labarin abin da ya faru da wata daga cikin sarakunan wannan daular, wato Bilkis kenan, tare da Annabi Suleiman. Lokacin da wannan daular ta durƙushe, bayan mutanen wannan daular sun saba wa Allah subhanahu wata'ala, sun daina bauta mai, sun koma bautar wani abin Allah, da daular nan ta durƙushe, duk mutanen da ke ƙarƙashin wannan daular sai suka fashe. To cikin wanda suka fashe ɗin nan akwai mutanen da suka fito daga kabilar Aus da Khazraj. Sun fashe, sun baro wannan wuri da suke ciki, sun baro wannan wuri da suke zaune, har suka iso garin Madina, wanda a nan suka zauna suka ci gaba da rayuwa cikin aminci da kuma wato zaman lafiya tsakaninsu. Wannan zaman lafiya tasu ta ci gaba zuwa wani lokaci har sai da Yahudawa suka shigo garin. Suka Yahudawa wannan sun shigo garin ne bayan da aka tarwatsa su a yaƙin da wato wasu daga cikin manyan sarakunan duniya a wannan lokacin suka yi a garin Sham. Domin Yahudawa bayan sun saba wa Allah subhanahu wata'ala, sun ƙi bin abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da yi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa kafiran wannan zamanin dama a kansu, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratul Isra yake cewa: wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Wannan shine abin da ya faru da su, ya sanya suka baro wannan wajen suka nufo wato yankin jazirar Larabawa. A lokacin da suka nufo yankin jazirar Larabawa, ba kowane gari suka nufa ba, sun yi ƙoƙari su nufi garin da aka musu bayanin cewa ƙarshen wato zamani annabin ƙarshen wannan lokacin zai fito a wannan wajen. Wannan shi yasa wannan ko bayanin da aka musu, an nuna musu cewa garin da wannan annabin zai je gari ne da yake da yawan dabinai, wato gari ne da yake kewaye da wasu duwatsu da ake ce musu alharra. Saboda haka duk inda suka zo suka ga wani gari mai kama da irin wannan garin, sai su sauka a wannan garin. Shi yasa ma suka warwatsu a cikin jazirar Larabawa. Wasu suka sauka a Fadak, wasu suka sauka a Khaibar, wasu suka sauka a Taima, wasu suka sauka a Wadil Qura, wasu kuma suka iso garin Madina, wato kabilun nan guda uku, da Banu Quraiza da Banu Nadir da kuma wato Banu Qainuqa.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Ka san ba Yahude mutum ne wato mai makirci, mutum ne da baya son zaman lafiya. Wannan yasa da suka shigo garin Madina, sai da suka yi kutun kutun suka raba tsakanin kan Laraba wannan biyu, duk da kasancewarsu asalinsu sun fito ne da kaka ɗaya. Wannan ya sanya Laraba wannan suka shiga cikin wani hali na yaƙe-yaƙe tsakaninsu, har ya zamo sun rabu zuwa kashi biyu. Wasu ƙabilar Banu Aus suka haɗa ƙawance da Banu Ƙuraiza, ƙabilar wato Banu Khazraj suka haɗa ƙawance da Banu Nadir da kuma Banu Qainuqa. Wannan shine yanayin da suka ci gaba da zama a ciki na yaƙe-yaƙe kullum, kamar da yadda muka gani a mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara karo da su A garin Makka, domin sun je garin ne domin su nemi taimakon Qurayshawa wajen yaƙar 'yan uwansu na ƙabilar Khazraj. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, farkon abin da ya fara shine kawar da wannan gaba da take tsakaninsu. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawar da wannan gaba, ya kuma ƙara shirya abin da zai kawo danƙon zumunci tsakanin mazauna garin Madina da kuma baƙin da suka shigo daga Makka, wato muhajirun kenan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla abin da aka fi sani da at-ta'akhi, wato al-ukhuwa, ya ƙulla yan uwantaka tsakaninsu, inda yakan ɗau wani mutum daga cikin mutanen muhajirin ya ce wane shine abokinka daga cikin mutanen wato garin Madina. Wannan abokantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla hakika ta yi tasiri wajen haɗa kan wannan mutanen, kuma ta yi tasiri wajen wato zaman lafiya a garin Madina, inda mutanen garin Madina suka karɓi wannan bakunci, suka karɓi wannan abota da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla tsakaninsu da waɗannan mutane. Kuma in ka dubi yanayin yadda abota ta tafi, za ka gane irin tasirin musulunci wajen kawo zaman lafiya da kuma haɗin kai ga mutane. Domin a cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa abota tsakaninsu akwai Abdurrahman bin Auf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi abota da Sa'ad ibn Rabi'a, wanda Sa'ad ibn Rabi'a a wannan lokacin mutum ne mai dukiya mai yawa a cikin mutanen garin Madina, kuma mutum ne da yake da mata biyu. Jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi abota da Abdurrahman bin Auf, yasa ya kira Abdurrahman bin Auf yake ce mai, yanzu kai dan uwana ne, duk wani abin da na mallaka naka ne, saboda haka na yanke shawarar zan raba dukiyata kashi biyu, ka ɗau rabi. Hakanan mata na yanke shawarar zan kira su ka gansu, wacce ta yi ma a cikinsu zan sake ta, bayan ta yi idda sai ka aure ta. Sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mutane ba ne masu son banza, ba mutane ba ne masu wato, ba mutane ba ne ci ma zaune, ba mutane ba ne masu son banza. Domin na tabbatar ko baka faɗa min ba, ya kai dan uwa mai saurare, da kai ne aka ma irin wannan, shin za ka ki wannan? Da kai ne aka bujiro ma da irin waɗannan abin, shin ko za ka ki wannan abin kuwa? A raba dukiya gaba ɗaya a baka, ka zama mai kuɗi a lokaci ɗaya ba tare da ka wahala ba. Sannan mutum yana da matan shi, ya duba wacce, ka duba wacce kake so ya aura maka. Na tabbatar in an samu mutum ɗaya a cikinmu ya ce ba zai ba, to sai an samu mutum 10 wanda a guje za su karɓi wannan abun. Amma Abdurrahman bin Auf ba haka yi ba. Ko da ya mai wannan bayanin sai yake ce mai, Allah ma albarka a dukiyarka, Allah kuma yi wa matanka albarka, nuna min inda kasuwa take. Wanda nan ya fara aiki tukuru, ya fara samun kuɗi har ya aure, wanda ya aure ya kuma kasa, ya kuma zamo ɗaya daga cikin manyan wato 'yan kasuwan garin Madina, yadda wato a lokacin da ya rasu ya bar dukiya mai yawa, yadda ko da a wannan zamani yake rayuwa za a iya ƙirga shi a cikin manya-manyan masu dukiya na wannan zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya ƙirga shi a cikin masu dukiya na wannan zamani. Wannan haɗa yan uwantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya wato ya sanya mutanen garin Madina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har suka ce mai, ya Rasulullah, yan uwanmu muhajirin ba su da komai, haka mun yanke shawara za mu raba dabinanmu a ba su wato wani kaso daga cikin wannan dabinan. Nan ma dai saboda rashin san banza da aka san musulmai da shi, wanda an san su mutane ne masu ƙoƙarin neman na kansu, yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi wannan tsarin da suka kawo. Da suka yi suka yi, Annabi ya ƙi karɓa, sai suka bujiro mai da wani, sai suka bujiro mai da abin ta wata hanya daban. Suka ce to abin da kawai yanzu muka yanke shine mutanen garin Makka, wato muhajirun kenan, za su dinga taimaka mana wajen kula da gonakanmu. Idan an yi girbi za mu raba abin da muka samu. Wanda wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi. Wannan yana ƙara nuna ma irin ƴan uwantaka da kuma zaman lafiya da musulunci yake kawowa, wanda mutanen da da ba san juna ba, balma mutanen da da yaƙe-yaƙe suke da juna, yanzu sun dawo sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sun zamo kaman jiki Wanda idan wani ɓangare na shi ya yi ciwo, sauran ɓangaren, sauran sassan jiki za su mara mai baya wajen, wato wanda sauran sassan jiki za su mara mai baya. Banda wannan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsara abin da aka fi sani da Sahifatul Madina. Sahifatul Madina a taƙaice za mu iya cewa wato constitution na garin Madina kenan, wanda constitution na garin Madina ya ƙunshi wasu abubuwa muhimmai. Daga cikin abin da ya kunsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da Yahudawan da suke zaune a garin Madina za su taru domin su kula da garin Madina. Ba za su bari wani ya zo ya cutar da mutanen garin ba. Wato da wani zai shigo garin Madina da nufin yaƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Yahudawan garin Madina ba za su bar hakan ta faru ba. Hakanan da wani zai shigo garin Madina don ya yaƙi Yahudawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba zai bar hakan ta faru ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla yarjejeniya tsakanin shi da Yahudawa na cewa ba za su cutar da shi ba, kuma shi ma ba zai cutar da su ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan musulmi ba za su yi wani abin da zai zama mai cutarwa ba ne ga Yahudawa. Hakanan su ma Yahudawa ba za su yi wani abu da zai zama mai cutarwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kuma lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi iya iyawar shi, ya yi iya ƙoƙarin shi ya ga cewa ya kula da wannan alkawari da aka yi. Kuma Annabi ya cika wannan alkawari. Ba abin da ya faru tsakanin shi da Yahudawa sai lokacin da Yahudawa suka juya suka saba wannan alkawari, suka yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka taimakawa waɗanda suka zo yaƙar shi, kamar yadda za mu gani a nan gaba, wanda hakan ya janyo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi Yahudawa har ya kai aka fitar da su gaba ɗayansu daga garin Madina. Wannan yana nuna ma cewa ba laifi ba ne, ba kuma matsala ba ne a ce ga musulmai suna zama da waɗannan ba musulmai ba a gari ɗaya. Za a iya yin haka, kuma za a iya yin sulhu tsakani. Matuƙar an kiyaye wannan sulhun, to wajibi ne musulmai su kula da wannan sulhun, su kiyaye shi. Wannan yana nuna maka wato ta'amuli da wanda ba musulmi ba ba matsala ba ne. Haka nan wannan yana ƙara nuna maka irin wato san zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi, yadda bai yi wani abin da zai saba alkawari da ke tsakanin shi da Yahudawa ba, ya kula musu da wannan alkawarin har sai da suka saba su da kansu, sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗau mataki. A duka duka lokacin da muke da shi kenan a wannan shirin, za mu dakata a nan, sai kuma lokaci na gaba inda za mu gamu mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato ci gaba da rayuwar shi a garin Madina. Kafin wannan lokacin da ke ce mana subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.